من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Musabakar Manzon Allah da sahabbansa musabaka ce ta musamman da Africa TV 3 ke kawo muku a kowace shekara a cikin watan Ramadan domin sanar da al'umma tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da kuma iyalan gidansa. Manufofin wannan musabaka sun haɗa da Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wannan musabaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa hakika tana da manufofi da hadafi da aka sanya ta domin cimma waɗannan manufofi. Da farko shine sanin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen halitta, farin jakada wanda Allah subhanahu wataala ya aiko shi domin wayar da kan al'umma, domin sanar da al'umma wane ne ubangijinsu, domin su bauta mishi yadda ya dace. Daga cikin hadafofi kuma da manufofi na wannan musabaka shine sanin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne Allah ya zaɓe su domin su kasance tare da manzon tsira sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin manufofi na wannan musabaka shine sanin tarihin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matsayinsu da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya zaɓe su domin su kasance matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ummahatul mu'minin, da daraja da Allah subhanahu wataala ya musu. Ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne mu san ƴaƴan manzon Allah, mu san darajarsu da matsayinsu, da ƴaƴa ne na wannan farin jakada da Allah subhanahu wataala ya zaɓan ma wannan al'umma na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan a takaicen takaita waɗannan su ne manufofi na musabakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ainihin sahabbansa. A shekarar da ta gabata ne, wato shekara ta 1435, wacce ta yi daidai da shekara ta 2014, aka fara kawo muku wannan musabaka, inda kimanin mutane 1,500 suka shiga gasar daga ƙasashe daban-daban na duniya. Waɗanda suka yi nasara a gasar sun kai kimanin mutane 66, inda aka yi ƙuri'a tsakaninsu domin ba da kyautuka ga mutane 20. Kyautukan kuwa sun haɗa da kujerar Maka.
To wanda ita ce Hadiza Mustapha daga Accra, Ghana.
Masha Allah. Ghana ita ce.
Ghana ita ce.
Masha Allah, tabarakallah, masha Allah. Hadiza Mustapha daga Ghana.
Kwamfuta, Sony tablet, sai kuma wayoyin hannu. Duba da irin gagarumin nasara da muka samu a bara, shi yasa a wannan shekarar ma ta 1436, wadda ya daidai shekara ta 2015, muka sake kawo muku irin wannan musabaka, wanda muka fara gabatar muku tun daga 1 ga watan Ramadana har zuwa 20 ga watan Ramadana. A wannan shekarar mun samu saƙonni da aka aiko mana kimanin 15,000. Bayan tankaɗe da rairaya da muka yi a saƙonnin da aka aiko mana, mun samu cikakkun saƙonni sama da 2,000 daga ƙasashe daban-daban na duniya.
Domin tabbatar da al'amari da kuma bama waɗanda suka turo kowa haƙƙinsa, dole ne a cikin wannan al'amari a san daga wace ƙasa mutum ya turo, daga wane yanki yake, shin daga nahiyar Afirka ko Asiya ko Turai ko kuma Latin America ko kuma yankin America ɗin gabaki ɗaya, tunda duka muna samun masu kallon mu daga waɗannan wuraren. Hakika idan aka ce tattara rahoto, wani zaka ga lambar waya ne kawai zai turo, dole sai ka bi shin wannan lambar wayar daga wace ƙasa ta fito, daga ina yake, ya sunan shi yake, ya ko kuma email ɗin shi yake. Duka ta wannan gurin ne muke samu domin mu tantance.
Waɗannan ƙasashe kuwa sun haɗa da Nigeria, Niger, Kamaru, Libya, Congo, Oman, London, Togo, Gabon, Ghana, Benin, Saudi Arabia, Sudan, Scotland da kuma America. An aiko mana da amsoshi ta hanyoyi kamar haka: Facebook, WhatsApp, email da kuma SMS. Malamai da suka gabatar da karatuka sun haɗa da Sheikh Ahmad Atiq Awwal, Sheikh Abdulrahman Riyad. Don ganin an samar da ingantaccen sakamako, shi yasa hukumar gudanarwa ta Africa TV 3 ta naɗa kwamiti na musamman domin tantance amsoshin musabaka da aka aiko mana.
البدر علينا من ثنيات الوداع.
Daga ran da aka ce an gama wannan musabaka ran 20 ga watan Ramadan, saboda dama mun fara daga 1 a watan Ramadan har zuwa 20 ga watan Ramadan. To daga ran da aka gama darasi na ƙarshe, to tun daga wannan lokaci 'yan uwa masu kallo suka yi ta turo da amsoshi. In ka duba Facebook za ka ga amsa, in ka duba WhatsApp za ka ga amsa, in ka duba email za ka ga amsa, in ka zo SMS za ka ga amsa.
Waɗanda suka lashe gasan sun kai kimanin mutum 384. Su ne za a gudanar da ƙuri'a a tsakaninsu domin fidda mutane 10 da za su samu kyautuka da aka tanadar. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ku kasance lafiya.